Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabar Rayuwa na Hadiza Salisu Sharif, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Shafa da Alhaji suka rinka godiya da kukan murna. Nan take Alhaji ya zaro wayarsa ya ce, "Hajiya, yau kwana 2 kenan nake ta ƙoƙarin neman wayarki ta ƙi samuwa." Hajiya ta ce, "Dan ba ku a ƙasar ne shi yasa, yaya Shafar?" Hajiya, ai ta haihu ɗa namiji, baki gan shi ba, ƙato sosai. Suna juyo kuɗar Hajiya da murna tana ta yi wa Allah godiya. Alhaji ya ce za su tafi yanzu don gama haɗa komai. A yau suke so su je Abuja da su gaba ɗaya don su ga inda suke. Suka tafi suna ta tsintar abin da suka san nasu ne a hotel ɗin suka sauka. Su ma nan Gwaggo da Modibbo suna ta nasu shirin. Mai rakuwa kusan hankalinta baya jikinta saboda ɗanta da ta ji ana son raba ta da shi. Suna zuwa Gwaggo aka kulle gida suka ɗunguma suka tafi Abuja. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Shi kuwa Modibbo da saukar su garin Abuja ya shiga tambayar gidan Alhaji Atiku. Duk wanda ya tambaya sai ya ji ya ba da shaidar arziki a kansa. A garin nan yayi ne yana ta neman tambayar gidan Alhaji Atiku, amma duk wanda zai tambaya magana iri ɗaya yake samu na cewa mutumin kirki ne kuma mutumin arziki ne. Yawancin mutane sai ya ji sun ce Atiku Naira mutumin arziki ne, ga gidansa can, ka zo na nuna maka hanyar gidan nasa. Ya tambayi mutane sama da nawa, amma kowa sai ya ce ga gidansa can. Hakan ne yasa ya amincewa zuciyarsa lalle nan ɗin ne gidan Alhaji Atiku. Kwanan su 3 a gidan, sauka ta girmamawa babu wacce ba a yi musu ba. Tuni wani tangamemen ɗaki a falon kusa da ɗakin Shafa an gyara shi, an saka gadon bebi da wardrobe ɗin shi da keken goyon zamansa da abin shanyarsa a cikin ɗakin, wai kada a shanya a waje saboda ƙura. Komai na bebi saiti saiti suke siya, ke kya ce ɗan nasu ne da gaske. Ranar da suka taho sai Mairo ta ta kuka, babanta ya ce idan zuciyarki bata amince ba a karɓar miki ɗanki. Shafa hankali ya tashi ta kama kuka tana cewa, "Ki taimaka min Mero, ki zamo ‘yar uwata tunda na gaya miki ba ni da uwa. Iyayenki yanzu ni ma su zan riƙa a nawa. Goggo kakarki ni ma ita yanzu zan riƙa a kakata, ke kuwa wallahi yanzu ke ce ɓarin jikina, kin zamo ‘yar uwata ta jini, abokiyar shawara. Ahmad kuwa wallahi ya zama ɗana gudan jinina, wallahi ko Allah zai bani ɗa a nan gaba to wallahi a bayan Ahmad yake, in ma ban samu ɗa ba wallahi ya ishe ni rayuwa. Duk sanda kuka samu hutu zan tura direba ya zo ya ɗauko ku ke da Goggo ku zo ku yi kwanaki ki yi sabo da shi. Kuma ni ma zan rinƙa zuwa Kano akai-akai ina kawo muku shi. Ba ina kukan baki shi da na yi ba ne, ina kukan sabo ne, ina kuma roƙonki Allah da Annabi da ki riƙe min shi da daraja tunda Allah ne ya bani ɗa, Allah kuma ya yi nufin ke za ki rene shi. Ni ma kullum zuciyata a cikin tsoro take, kada wata rana Habib ya juyo ya zo ya ba wa ɗan nan guba ya mutu ba tare da na sani ba. To amma yanzu na samu nutsuwa sosai, na san ko da Allah zai kawo shi da mugun nufinsa ba zai ga Ahmad ɗin ba." Suka ce haka ne, suka yi ta kukansu ana yi wa Allah godiya, da haka suka rabu da uwar 19 ta arziki da suka haɗa musu. Bayan dawowarsu daga Abuja da kwana 2 Modibbo ya koma gida. Mairo ta dage tana ta karatunta na Islamiyya da na boko. Babu wanda take wasa da shi, babu abin da yake damunta sai tunanin Ahmad. Sai ya ta yi mata gizo, wani lokacin ta rinka jin kamar ɗan kukansa, sai fuskar kyakkyawan ɗanta ta yi mata gizo. Sai dai ta kwashi ragowar kayansa ta hau kan katifar ta rungume kayan tana mai rintse ido tana jin soyayya da shauƙin son ɗanta suna ratsa ta. Goggo ta ringa ƙwalla mata kira, "Mairo, Mairo, wato da kika yi sallar kuma sai kika nemi waje kika kwanta, alhalin kin san lokacin shiga islamiyyar taku yayi." Ta ce, "Wallahi fa kada na jawo kaina dukan makara." Mairo ta yi saurin shiryawa ta sa yunifom ɗinta ta ɗaura niƙaf ta yi wa Goggo sallama da sai ta dawo, ta wuce ta tafi makaranta. Cikin hikima ta Ubangiji Mairo ta dage sosai, tana da ƙoƙari sosai saboda ta ba wa karatun muhimmanci. Sannan Mairo Allah ya ba ta farin jini a wajen malaman saboda ƙwaƙwalwarta komai aka biya sai ta ɗauke shi a kanta.
Duk inda ta ji wata bara ta addu'o'i ko falala daga addu'o'i, sai ta je malamin ya bata. Shi yasa lokaci ƙanƙani sai Allah ya tara wa Mairo baiwar ilimi da sani a kanta. Sannan yanzu Mairo kyakkyawar shiga take yi ta riga da zani da zundume mai hijabi da niƙaf ko doguwar riga da mayafin rigar da niƙaf. Ba ta shiga harkar kowa a unguwar saboda ta zama ina zaki makaranta, daga ina kike makaranta. Bayan wata 4 da ɗauke Ahmad, wata rana ta tafi makaranta, tana dawowa ta ga jibgegiyar mota a ƙofar gidansu. Ta ƙaraso gidan da sauri don ganin me yake faruwa, ta shiga da sallamarta. Wa za ta gani? Shafa ce da Alhaji Atiku, sai Ahmad rungume a cinyar Shafa yana ta wasannin shi. Yaro yayi wayo, ya ƙara kyau kamar ɗan Turawa. Mairo ta ce, "La ku ne, sannun ku da zuwa." Suka amsa suna yi mata dariya. Ta durƙusa ta gaishe su. Shafa ta ce, "Kin ga ɗana?" Cike da ɗauki Mairo ta ɗauke shi ta ce, "Anti Shafa, haka ɗan naki ya koma kamar ɗan Turawa? Me kuke bashi?" Gwaggo ta ce, "Kyakkyawar kulawa ya samu." Alhaji ya miƙa mata akwati, ga kayan makaranta nan. Ta buɗe tana ɗagawa, dogayen riguna ne masu kyau kala-kala waɗanda ake yayi da mayafinsu da niƙaf ɗinsu, sai hijabai masu kyau da kyan tsari a ciki, da takalma, sai haɗin kayan kwalliya da sabulai masu kyau da gogar da fata. Mairo ta ce, "Duk wannan nawa ne anti? Ai kayan sun yi yawa." Goggo ta tura mata jakarta ta ce, "Ni ma ga nawa." Ta duba, atamfofi ne da mayafai, sai shaddodi guda uku a ciki. Na su Modibbo ne da atamfa guda biyu, ita kuma ta innar ta ce babarta. Mairo ta ce, "Alhaji, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Mu ne da godiya Mairo, mu da kika yi wa kyautar ɗa. Duk soyayya irin ta uwa da ɗa kika iya cewa kin haƙura. Ba dan ranki ya so ba kika ba mu kyautar ɗanki don jin tausayinki da jin ƙaunar mu a gare ki." Ta kuma nuna mata buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na makaroni, buhun samon bita, galan ɗin manja da man ƙuli da kaji ɗanyu. Mairo ta rinƙa yi musu godiya tana yi musu fatan alheri. Shafa ta ce, "Gaskiya ki cire Mairon nan, duk kyanki a rinƙa wani kiran ki da Mairo, kawai ki koma Maryam." Tun daga lokacin Mairo ta koma da suna Maryam. Cikin hikima ta Ubangiji, a shekara 3 Allah ya ɗaukaki Maryam. Ta yi saukar karatun Alƙur'ani, ta juyo a yanzu ma hadda take yi. Allah ya bata sani a kanta, ta samu ɗimbin addu'o'i da fatawoyi a kanta. Rayuwarta ta yi kyau, mutanen unguwa suna ta matuƙar girmama ta saboda wata makarantar Islamiyya da wani mai kuɗi ya buɗe a unguwar tasu. Duk yaran unguwar, matasan 'yan mata da samari, unguwar makarantar suke yi. Kuma Maryam tana ɗaya daga cikin malaman makarantar da ake ji da su saboda yadda ta iya koyarwa cikin tattausan lafazi. Muryanta idanunta na karatu kamar ka sace ta ka gudu saboda daɗin murya da zaƙinta, don haka ɗaliban suke son karatunta. Haka ƙananan yara suna son karatunta saboda yadda take koya musu cikin lallashi da hikima irin ta da yara suke saurin fahimtar karatu. Kowane yaro ya buɗi baki zai ce Malama Maryam. Haka duk matasan unguwar kowa ya buɗi baki zai ce Malama Maryam. Wani abin sha'awa, makarantar dare da aka buɗe a cikin makarantar matan aure, Maryam ita ce malamarsu. Alƙur'ani da ahalari suna matuƙar fuskantar karatunta, suna matuƙar ganewa. Hajiya Binta babar Habib tana zuwa makarantar. Kullum sai ta yi baƙin cikin ɗanta Habib da ya yi wa kansa, ya guji Mairo, ya ƙi aurenta. Yau ga baiwar da Allah ya yi wa Maryam. Kowane lokaci Malama Maryam tana samun alheri daga ɗalibanta, manya da iyayen yara da take koya wa karatu. Manyan mutane kuwa masu arziki da suke fitowa neman aurenta duk tana dakatar da su, ta gaya musu ba yanzu ba. Sai ta gaya musu ba yanzu za ta yi aure ba, sai ta gama karatunta na law, don ta canza kwas ɗinta da take daga nurse ta koma karatun lauya. Ta je musabaƙa sau uku, kowacce ita take zuwa na ɗaya. Ta samu alheri da kujerun Makka guda uku. Ɗaya za ta je, ɗaya ta ba babanta ya je, ɗaya kuma innarta za ta je. Da ta je ƙauyen su karɓo hotunan innarta za ta yi musu biza. Sai innar ta ce, "Da gwaggo kika fara kaiwa, wata rana idan da rabo ni sai na je ɗin." Ta ce, "Haba inna, a duniyar nan ai babu wanda zai fara cin arziki na sai ke. Duk irin wahalar da kika sha a kaina har yau abin yana tsaye a zuciyata. Ban manta ba da kujerar ma ɗaya ce Allah inna da ke za ki tafi." Inna ta ce, "Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ki." Ta ce, "Amin." Ta ba wa innar kuɗi masu yawa, ta ce, "A ina kuma kike samun kuɗi?" Ta ce, "Albashina da kuma alherin da ɗalibai suke yi min." Ta ja hannun ƙannenta suka tafi gidan baffa iyayen babarta, wato kakanninta. Nan ta je ta yi musu hidimar arziki, suna ta sa mata albarka. A garin sai cewa ake yi mijin Mairo ya biya wa Haule da Modibbo kujerar Maka. Mairo ‘yarsu da take binni, ai kun ji inda zaman maraya yake, da ka samu surukin arziki ya ta wahalta maka.
Aka yi ta zuwa ana taya Haule da Modibbo murna. Hari kuwa jin wannan labari baƙin ciki kamar ta mutu. Ita gashi har yanzu tana zaune, wani auren ya ƙi samuwa. Ita ba auren ba, ba ɗa ba, tunda bata taɓa haihuwa ba. Bare ta sa ran ita ma wata rana ɗanta ya yi mata. Duk wata Goggo da Maryam suke zuwa Abuja su kwana 2, wato Juma'a da Alhamis, saboda ranakun ne ba ta da makaranta da take koyarwa. Ahmad ya san su sosai, ya shaƙu da su. Anti Shafa ita ta sa shi yake kiran Malama Maryam da Momi, shi yasa da ya ganta sai ya ɗane ta yana cewa "Momi na, momi na", saboda ƙauna da kulafaci irin na uwa da ɗa. Duk ƙauna da soyayya da Alhaji Atiku da Shafa suke nuna wa Ahmad, amma duk sanda Malama Maryam ta zo ya rinka tsalle yana murna. Idan kuwa aka ce za ta tafi, da ihu da kuka suke rabuwa, duk da cewar bai san ita ce babarsa ba, ƙauna ce kawai ta ɗa da mahaifi take tasiri a zuciyarsu. Malama Maryam sun ɗaga Saudiya ita da iyayenta, sun je sun sauke farali, sun ci albarkacin ‘yarsu, ita kuma ta ci albarkar karatu. Suna Saudiya suna ta ɗawafi da addu'o'i da godiya ga Ubangijinsu. Bari mu waiwayi Habib, ya rayuwar Habib? Tun bayan da Habib ya rubuta wannan takardar da ya ajiye tafiyarsa, sai ya rasa ina zai, ya san ba ya nufi gidan 'yan uwa ba, tunda dole za a ce Habib yana nan, yana ganin in dai sun ji labarin yana nan ba za su fasa ɗaura masa aure da Mairo ba. Shi dai gaskiya ba zai iya auren Mairo ba. Haba, ai da cin bayan yayi yawa, ga ta bata da cikakken ilimi, bata da wayewa, ga ciki ta ɗauko, ga shi ta haife ɗan kuma ya zo ya aure ta, ɗan ya taso a gidansa kowa ya san ɗan shege ne, haba dai. Allah ya sauke, duk kyau da haɗuwa da gayu irin nasa ya bige da zama da Mairo, wanda ya gudo sai su san wanda za su aurawa. Ya taho ya bar aikinsa ba tare da wani uzuri ba, gashi ya yi nisa da gida, ba inda zai samu ya rinka zuwa aikin nasa. Idan kuma ya ce ma zai je, idan alhajinsa ya je ya zaƙulo shi a can ya gan shi fa ya zo ya aura masa Mairon, tun da ya gaya masa ba zai fasa ƙudurinsa ba. Duk inda ya je bulayi yake yi, ya rasa takamaimai gurin zama. A hakan ne ya tuno wani abokinsa da yake Kaduna, sai ya tafi can saboda ya taɓa bashi adires ɗin gidan lokacin da ya biyo kwatancen da Sa'id ya yi masa, sai gashi ya zo har gidansu. Yana sallama cikin sa'a ya samu Sa'id yana nan, ya fito suka tafa, ya ja shi ɗakinsa suka gaisa sosai, ya kawo masa abinci da ruwa ya ci ya sha ya huta, sannan ya ce wa Sa'id, dan Allah in ba za ka damu ba na zo na ɗan zauna a wajenka kafin wani ɗan lokaci. Sa'id ya ce me yasa, ina mahaifinka? Ya ce saɓani muka samu da su, sun ƙi su bar ni na zaɓi matar da ta yi min. Wai kamar ni za su yi wa auren dole, kuma yarinyar ma daga ƙauye fa suka zo, wai dan ƴar uwarsu ce suke so su yi mana auren dole. Yanzu Sa'id, haka za ta yiwu? Sa'id ya ce yaushe kuwa a wannan zamani haka za ta yiwu, yadda muka bar tsala-tsalan ɗalibai a makaranta a ganmu da jigari-jigari ai sai a yi mana dariya. Suka tafa. Sa'id ya shiga da Habibu cikin gidansu suka gaisa, ya ce Hajiya, abokina ne, wani ɗan aiki ya kawo shi garin nan, shine na ce ya ɗan zauna a gidan nan kafin ya gama aikin nasa. Hajiya ta ce in dai ka amince masa ka yaba da hankalinsa ai ba komai. Ya ce a hankalinsa mai kyau ne don tare muka yi karatu da shi, na san shi, na san kyawawan halayensa. Ta ce ba damuwa, sai ku zauna a ɗakinka. Suka yi mata godiya suka tashi suka taho. Nan fa hira ta ɓalle a tsakaninsu ana tuno da. A nan Habib ya zauna, sai dai bai ji daɗin zaman ba saboda ƙorafin da Hajiya take yi masa, ita ba za ta rinƙa ci da ƙato a banza ba, ga gurin zama sannan ga ciyarwa, ai abin ya yi yawa. Haka ne yasa Habib yake fita ƙwadago ya samu 'yar sana'ar yi don ya samo abin da zai kawo wa Hajiyar, wai duk don ta sakar masa mara ya yi fitsari. Amma da ta ga har an shekara bai tafi ba, sai ta hau faɗar baƙaƙen maganganu da cewar ita fa ta gaji da wannan zaman. Ko dai baka da gidan uba ne? In baka da shi gwanda ka gaya min na san shege ne kai, da shege nake zaune. Habib ya ce abin da yake gudu kenan ya ƙi auren Mairo, kada wata rana gashi shi da ba shegen ba an gaya masa, to ina ga wanda aka san dama can shegen ne. Shi kuwa Sa'id ba mazaunin gida ba ne, in ya fice tun safe sai dare, don haka Hajiya take wulaƙanta Habib, ta kuma sa ƙannin Sa'id duk sun raina shi, su yi ta yi masa tsaki suna yi masa gori, su dai ya bar musu gidansu, ya zo ya tare yana cinye musu abinci. Babu irin gori da wulaƙancin da Tijara da Hajiya da 'ya'yanta ba sa yi masa, amma haka yake dakewa ya zauna. Shekararsa 3 a gidan, a daddafe ya iya shekara 3. Ya ce wa Sa'id lokaci yayi da zai koma gida, don yana tunanin yanzu sun aurar da yarinyar, ai dole a ƙyale shi. Ya shiga cikin gida ya yi wa Hajiya sallama, ta ce Allah raka taki gona. Sa'id ya yi masa rakiya har tasha, ya shiga mota ya tafi. Da suka zo tashar Kano ya sauka, sai ya zamansa a cikin tasha sai dare ya yi sannan ya lallaɓa ya je gidansu.
Da daddare suna zaune a falo suna cin abinci suka ji sallama, sun amsa shiru-shiru ba a shigo ba. Alhaji ya ce, waye nan, wa yake rakuɓa-rakuɓa a nan? Mudan ya ce, bari na gano. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.